India ta buƙaci kada a yarda da ƙasar Turkey a ƙungiyar BRICS. Ta nan ɓangaren kuma, Rasha ta gargaɗi ƙasar Iran akan martanin da za ta mayar kan harin da Isra'il ta kai mata a daren Juma'a da ya wuce. Duk ku biyo ni ku ji me ke faruwa. Narendra Modi, Prime Minister of India, ya buƙaci a kansile ƙasar Turkey daga ƙungiyar ta BRICS biyo bayan alaƙar Turkey da Pakistan. Wanda kun sani tsakanin India da Pakistan abu ne buɗaɗɗe. Ana yi wa juna kallon hadirin kaji. Wanda hakan yasa ake tunanin Prime Minister Narendra Modi baya so ya haɗa alaƙa da Turkey, saboda tsakanin Turkey da Pakistan akwai kyakkyawar fahimta ta soji da ake yin training a tare, wanda wannan alaƙa ta su tun kusan 1947 take. A ɓangaren Israel da Iran kuwa, ƙasar Rasha ta doka duka ƙasashen guda biyu warning. San za ku sha mamakin me ya faru duka biyun ya doka musu warning. Gargaɗi ƙasar Iran ne ba don komai saboda kar ta mai da wannan martanin biyo bayan harin da ita Israel ɗin ta kawo ba wani abu ne wanda za a taka kara ya karya ba. Inda bayan ya gama da Iran ɗin, ya kuma doka Israel ɗin warning kan wannan hari da ta kai wa Iran. Inda ya ce ci gaba da wannan kai farmaki zai iya kawo girmamar yaƙi a tsakanin ƙasashen guda biyu. A daidai nan ne fa duniya ta maganta akan cewa fa idan Putin na kan kowace ƙasa akan abubuwan da ke faruwa, kuma an fahimci cewa zaman lafiya ya fi buƙata. In taƙaice muku, ba iya Rasha bace ta yi Allah wadai da harin da Isra'il ta kai ƙasar Iran, domin ciki akwai ƙasar Egypt, Saudi Arabia, Taliban da dai sauransu. Inda dai Joe Biden ya fito ya ce ba shi da alaka da wannan hari da aka kai. In yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu dai Iran ɗin ta zama cikakkiyar mamba a ƙungiyar BRICS, wanda hakan ke nufin duk abin da ya shafi ƙasar Iran, Putin yana da damar da zai sa baki. Babbar tambayar da zan ajiye muku a nan shine, wai ku kun fahimci cewa yanzu duniya mutum biyu ne ke juya ta a fannin siyasa? Duk da Joe Biden ya ce wa ƙasar Rasha ta musu warwas, ba da ita ake ba yanzu a duniya, inda hakan ya sa Putin yake yin aikin sa slowly, quiet and gentle, kuma ya dago da ƙungiyar BRICS, wanda a halin yanzu ma ta kai ta kawo ƙungiyoyin guda biyu suke ikon sawa ko kuma su hana. Ko masana ma sun ce fa nan da 'yan shekaru kaɗan wataƙila ƙungiyar BRICS za ta iya ƙwace kambun duniya. To a ƙarshe dai, shin kuna ganin cewa ko hakan zai yi ko kuma ba zai yiwu ba? Ku ci gaba da bibiya, akwai manyan labarai na nan zuwa. Ni ne naku Sultan.